Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Musamman akan batun wato jam'iyyar PDP, wato babbar jam'iyya kenan ta adawa a Najeriya, wanda yanzu haka ta yi babban suka game da wato bayanin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi a wato jawabinsa na sabuwar shekara, kamar yadda yake bayyana cewa an samu babban ci gaba a wannan mulki, inda kuma jam'iyyar adawan ta bayyana ba haka ba ne. Wanda mai sauraro, a cikin labaran namu za ku ji cikakken bayani akan wannan batu da ya jawo cece-kuce tsakanin babbar jam'iyyar adawar da kuma wato jam'iyya mai mulki. A ƙasar Amurka kuwa za ku ji shugaban ƙasar wato Joe Biden ya ayyana yadda wato wannan hari ya samu a ƙasar tashi. Mayaƙan Isra'ila kuwa na ci gaba da wato kai munanan hare-hare wanda ya kai sanadiyyar wato mutuwar mutane 10. Wanda babu shakka ka san cewa wannan farmaki da wato mayaƙan Isra'ilan ke ci gaba da kaiwa, babu shakka ya kashe al'umma da dama a birnin na Gaza, wanda wato wasu ya kashe al'umma da dama wanda ba su ji ba ba su gani ba, wato fararen huluna, da kuma jikkata wasu da kuma rasa muhallan wasu tun bayan lokacin da aka fara wannan rikici tsakanin Isra'ilan da kuma Falasɗinawa. Masu sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abubuwan da muke tafe da shi game da wannan labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda babu shakka a yanzu haka a ƙasar ta Najeriya cece-kuce bai ƙare ba tsakanin babbar jam'iyyar adawa da kuma jam'iyyar ta wato mai mulki ta APC. Duba da yadda wato jam'iyyar ta APC a jiya wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabinsa na murnar sabuwar shekara game da talakawan ƙasar, ko in ce game da 'yan ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. Wanda yake bayyana irin nasarorin da wato gwamnatinsa wato ta wannan lokaci ta samar a ƙasar ta Najeriya. Wanda hakan ne ya sa wato jam'iyyar adawa ta PDP ta bayyanar da irin babban wato tsokacinta game da wannan kalami na shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu, domin babu shakka jam'iyyar adawa ta PDP bata yadda da wannan batu ba, domin babu shakka ta tabbatar da cewa ita bata gani a ƙasa ba duka irin kalamin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya yi, amma jam'iyyar adawa ta bayyanar da cewa ita fa bata gani a ƙasa ba. Babu shakka idan muka yi duba game da batu guda ɗaya, kamar misali batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda kawo har yanzu a ƙasar ta Najeriya ana ci gaba da fuskantar sa, wanda kuma kawo har yanzu gwamnatin ƙasar bata samu nasarar wato shawo kan wato tsaro a ƙasar ta Najeriya ba. Amma kuma wato jam'iyyar ta adawa ta bayyanar da cewa ita fa babu ko abu guda ɗaya da ta ga wato gwamnati mai mulki ta samar da shi a ƙasar ta Najeriya na ci gaba, sai dai saɓanin haka. Wanda babu shakka tsakanin jam'iyyar adawa da kuma jam'iyya mai mulki babu wanda kawo har yanzu ya yarda da kowa, domin babu shakka jam'iyyar adawa tana ganin cewa ita ta gyara ƙasar ta Najeriya ba wai jam'iyya mai mulki ba. Ita kuwa jam'iyya mai mulki ita ke ganin cewa ita ce take gyara ƙasar bayan wato jam'iyyar adawa ta lalata ƙasar. Wanda babu shakka wannan batu talaka ne shi kaɗai Zai tantance wato wanda ya fi wahalar da shi tsakanin jam'iyya mai mulki wato ta wato zaɓen shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu da kuma wato jam'iyyar babbar adawa wato ta PDP lokacin wato mulkin wato Goodluck Jonathan. Wanda dai bakawa har yanzu wannan cece-kuce bai ƙare ba tsakanin wato ƙasar ta Najeriya akan batun wato babbar jam'iyyar ta wato APC da kuma wato babbar jam'iyya ta kuma babbar jam'iyyar adawa wato PDP. Masu sauraro, menene ra'ayinka akan wannan batu da ke ci gaba da wakana a ƙasar ta Najeriya akan wannan batu? Wanda kawo har yanzu kuma idan muka je ma yankin wato Gaza, mayaƙan Isra'ila na ci gaba da kai munanan hare-hare wanda ke ci gaba da wato sanadiyyar al'umma da dama wanda wato ba su ji ba ba su gani ba suke mutuwa. Wanda ka san cewa manya-manyan ƙasashen duniya da dama sun shiga wannan sulhu domin ganin wato an sulhunta wato tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawan da kuma mayaƙan Isra'ila, domin wato yadda ake ganin wato ana kashe al'umma kamar wato kiyashi. Domin babu shakka manya-manyan ƙasashen duniya da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta inganta kyakkyawan wato zaman lafiya a yankin na Gaza tsakanin wato mayaƙan Falasɗinawa da kuma mayaƙan Isra'ila. Amma kuwa abin kawo har yanzu ya ci tura, domin babu shakka batu bai ƙare ba tsakanin wannan yaƙi da ake ci gaba da yi. Kamar yadda za ku ji cewa a ƙasar Amurka ma wato harin da aka kai wanda ya sanadiyya wato mutuwar wasu. To masu sauraro, ƙarshen labaran da muke tafe da shi kenan a safiyar tamu ta yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.